Godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutanen gidansa da sahabbansa. Ya ‘yan uwa masu albarka, mu sani cewa a cikin kwanakin shekaru Ubangiji yakan yi wato bonus da nafha min nafahatihi. Ubangiji yakan zaɓi waɗansu kwanaki ya fifita su saboda yana so bayi su canja, yana so bayinsa su yi wani abu domin ya ba su wani abu. Ba daidai ba ne ga musulmi irin waɗannan kwanaki da malamai suke ta faɗa su zo su wuce babu canji, baka nuna wa Allah cewa lallai ka san akwai wani falala da ya bujiro maka da yake so ka karɓa ba. Mutum ya duba ya gani, ina zaton yau muna 3 gota watan Zulhijja. Wannan kwanaki 3 da suka zo saura bai wuce kwanaki 7 ko 6 ba. Idan mutum ya duba ya ga cewa abin da yake yi a baya shi ya ci gaba da yi, ya ci gaba da baccinsa, ya ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da hirarsa, ya ci gaba kamar ma Allah bai masa tallan waɗannan kwanaki ba, to malamai suka ce alama ce na Allah ya taɓar da shi. Alamar Allah ya datar da bawa yana sansa shine duk sanda Allah ya yi tallan waɗansu mausim, waɗansu kwanaki masu albarka, bawa ya karɓe su da canji, sai kaga Ubangiji na farin ciki da shi kuma yana bashi dukkanin abin da yake so a baya, ya iya yinsa, ya iya ƙoƙarinsa, ya gwada, ya kwatanta. Dama aljanna, ala inna sil'atallahi ghaliya, aljannar Allah tana da tsada, kayan tallan Ubangiji yana da tsada, ba mai sauƙi ba ne, sai an dage, sai an jajirce, kamar yadda magabatan suke jajircewa. Yaushe musulmi yana ji an ce Allah ya ce ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10? Allah baya rantsuwa sai da wani abu mai girma ko mai daraja ko kuma wani abu da yake ganinsa da kima. Wal fajr wa layalin ashar, na rantse da alfijir. Wasu ka ce na kwanakin ma ake nufi, ketowar alfijir na wannan wata da ya kama da sauran kwanaki 10, wa layalin ashar, Allah ya rantse da su. A cikin hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Ibn Abbas, annabi ya ce ai babu waɗansu kwanaki da aiki na gari ma ya fi soyuwa ga Allah sama da waɗannan kwanaki. Mun sha jin waɗannan hadisai, mun sha jin waɗannan bayanai daga wajen malaman musulunci da sharhohi a kai. Innama abin da ake da buƙata daga gare mu shine at-tashmir, an nushammira hal min mushammir, shine mu dage mu iyayenmu kamar yadda magabatanmu suke yi. Duk sanda wannan dama ta samu suna da rai, ƙoƙari suke yi su ganimanci waɗannan kwanaki kafin su wuce. Sauka nawa za ka yi a cikin waɗannan kwana 10 da haddar Alƙur'ani da bibiyarsa da kallonsa da zuba masa ido da sallar dare da yin azumi gwargwadon iko, biyayya ga iyaye da kyautatawa iyalai da makwabta da sadaka, ta yadda kana neman aljanna ne ido rufe da buɗe. Ka yi zumunci, ka kyautata mutane, ka yi iya duk abin da za ka yi, ka ga cewa ka yi abin da a Ramadan ma ba ka yin sa. Shi ne alamar Allah ya datar da kai, ya yi maka tallan abu mai alkhairi ka karɓa. So ba daidai ba ne waɗannan kwanaki su zo su wuce kamar ma ba a yi ba. Mu ci gaba da wasanmu da baccinmu da kallon wayoyinmu da shiga TikTok da ina ne da ina ne, abubuwa kai ka ce ma Allah bai yi tallan waɗannan kwanaki ba. Zuciya ta mutu kenan.
To da haka yan uwa, kar mu bari su tafi a banza. Su ne afdalu ayyamin duniya, mafifitan kwanakin duniya gaba ɗaya. Ita ce ake kira nafhatun min nafahatillah, ta'arradu laha. A cikin waɗannan kwanaki Ibn Hajar ya ce duk wani ummahatul ibada, duk wata uwar ibada a musulunci ta haɗu. Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana aikin haji, da duk wani aikin da'a na rukunan musulunci sun haɗa waɗannan lokuta, amma ba sa haɗuwa har lokacin azumi. To kada mutum ya ɓata lokacin shi a banza, ya iyayensa. Sannan kuma musamman mu da muke cikin irin wannan yanayi wanda na zo na tayar da mala yana magana a kan shi, irin waɗannan kwanaki in suka zo su ya fi kamata mu riƙa dagewa, saboda mu dama duniyar ga yadda ta zama, ƙasar tamu ga yadda ta zama, magana jin daɗi babu magana jin daɗi. A cikin waɗannan kwanaki ne fa shugaban ƙasar ku ya sake ciyo dala biliyan 2, kimanin miliyan 17. 'Yan majalisu da gwamnoni duk suka suna gani sun amince masa, wani ma ko labarin bai ji ba. Biliyan 2 me amfanin subsidy ɗin da aka cire? Wallahi bashin da ya ciyo ko Buhari bai ciyo ba, Buhari ma ba ya cin irin wannan bashi. Ko me ake da kuɗin? Kasabtawa watakila suke a tsakaninsu, shi sa suke amince masa ya riƙa cewa ƙasa ta sake shiga bala'i da musifar da nan gaba sai an mata hijira ba isa ba. Ina kuɗin subsidin, ina subsidin kaza, ina subsidin duk da aka cire, kuma ana ci gaba da ciwo bashi. Yanzu biliyan nawa kenan ake bin Najeriya? Kana ga waɗannan turawan za su ƙyale ku? Za su bar ku ku zauna lafiya? Kuma har a zo ana murna, ana bikin wai an cika shekara 2 da zaɓe. Biki ya kamata a yi? Mawaƙa su zo suna rawa, har ka ga shugaban ƙasa yana miƙe wa mawaƙi, vice principal yana miƙe wa mawaƙi, manyan mutane a ƙasa su ma suna rawa suna miƙe wa mawaƙi. Wannan mutum za a yi masa irin wannan aiki haka? Su malaman da suka dage sai an yi zaɓen, an yi musulun musulun, ka taɓa ganin wanda ya isa ma ya shiga gurin ya je ma ya kai kansa? Allah bai isa ba. Shi sa na sha faɗa na ce Rara ya fi ku daraja sau biliyan a gurin wa'annan mutane. Wallahi ya fi ku daraja da martaba da kima, miƙe masa suke yi. To me ya kamata in yi waɗannan kwanaki sun zo mu yi amfani da su kawai mu bauta Allah, su yi ta iskancin su, mu kuma mu bauta wa Allah. In ma mun mutu da wahala, insha Allah za mu dace a can. Amma bai kamata ɗan Najeriya ya riƙa wasa da irin wannan damar ba. Sai da haka lalle kwanaki ne masu albarka, mu bauta wa Allah, kada sallar jam'i ta kubce maka. Ka iya ƙoƙari ka yi sulhu da Allah, ka gyara tsakaninka da duk wanda ya kamata ka gyara, iyayenka su ji daɗinka, ƴan uwanka su ji daɗinka. Wallahi kwanaki ne ƴan kaɗan za su zo su wuce. Jiya ina duba wata tsohuwar jarida, ina da ta wajejen 1980 wani abu, sanda aka yi gidauniyar jihar Kano, ake cewa an tara kuɗi wajen miliyan 40. Lokacin miliyan 40 kuɗi ne. Duk waɗanda suka ba da gudunmuwar wannan miliyan 1,500,000 duk kusan sun mutu. Wanda suka rage wallahi mutum 5 ne kacal, duk sun mutu. Masu kuɗin da aka yi gidauniyar jihar Kano ɗin wajen 1986. To ka diba don girman Allah, duk babu su, da gwamnonin da masu kuɗin da suwaye, wanda suka rage ba su wuce mutum 5 ba. Kai ka ce ba a yi su ba. To sai da haka yan uwa, mu yi amfani da irin wannan dama da Allah ta'ala yake ba mu idan mun same su. Sannan a cikin waɗannan kwanaki akwai layya. Abin da yake da buƙata shine wasu na ganin layya wajibi ce, in dai kana da dama da za ka yi, ko da ɗan taure ne ka saya ka yi, ya halatta. Ko da akuya ne da muke cewa akuya baƙan nan ja ta halatta, domin Allah ya ambaci kawai alghanam ne, duk abin da ake layya da shi za a iya yi. Wato duk waɗannan dabbobi da ake hadaya da su, Tun daga raƙumi, shanu, ƙananan dabbobin nan duk ana layya da su gwargwadon ikonka. Abin da ake so ka kyautata niyya, ba wai don yara kawai su ci nama ba. A cikin waɗannan kwanaki ne Allah ya jarraba Annabi Ibrahim, ya cika jarrabawar da Allah ya mishi. Annabi ya zo ya raya wannan sunna. Kuma a waɗannan kwanaki ne Allah ya kammala addininsa, ya cika addininsa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da haka idan rago yayi tsada daga 150,000, 200,000 kake jin su, 300 har na miliyan, wallahi in za ka samu ɗan tauren 50,000, in kana da 50 ka saya ka yanka da niyyar taqarruban ila Allah, da niyyar kusanci ga Allah, ko kana da aure ko ba ka da aure, ko budurwa ce ta saya ta yanka. Jiya nake gaya mata, nace kuma ki yanka da kanki. Na ce kuna yanka mazaje, suka ce kika ce ba ki yawa mai sa ki yanka mazajen ki. Sai da haka kowace za ta iya yanka ma da kanta. Ta ce wallahi malam ba za mu iya wani, ce wallahi ba ta kama ba. So ala ayyata halin ya ƴan uwa, dan Allah mutum iyayensa ya nemi kusanci ga Allah. Ko akuya ce ka saya, ko bata kai 100,000 ban kana da hali, ko wayar ka ce ka sayar wadda take hannunka ta 100,000 nan, ka sayar ka sai akuya, ka ce dan neman kusanci ga Allah, ina so in zubar da jinin in nemi raya sunnar Annabi da kuma sunnar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan ana ta ce ku ce dangane da an mutum zai layya, zai iya yanke farcensa ko ya yi aski ko kaza. Na'am, akwai hadisin Ummu Salama, amma malamai magada annabawa masana, Allah ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya, irin su Imam Malik, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Ahmad da sauran manyan malaman musulunci, kowa ya faɗi gwargwadon fahimtarsa cewa Imam Ahmad shi yana ganin kar a yi, ma'ana haramun ne kar a yanke farce, kar a yi kaza. Amma da yawa malamai ba su tafi akan wannan ra'ayin ba. Wasu suna cewa ko da hani ne annabi yayi, ba hani ne na haramci ba, hani ne kawai na tanzihi. In mutum yayi zai samu lada, in mutum bai yi ba bai haramun ba. Nahayu tanzihin, wato ana so ne kawai ka ɗan yi kama da masu aikin haji, kar ka yanke farce, kar ka yanke gashi don ka yi kama da su. Wasu malamai sai Imam Malik suka ce kawai ya halatta kai tsaye, inda annabi yana nufin hani ne kuma yana nufin mai layya, to na farko da ya ce kar ya masa turare, kar ya kaza, kar ya kaza, duk abin da aka hana mai aikin haji. Sannan Ummu Salama ita kadai ta kadaita da wannan ruwaya akan sauran duk sahabbai ba su rawaito ba. Suka ce watakila ta faɗi ne saboda a daidai lokacin tana magana ne akan masu aikin haji, amma ba akan mai layya ba. Ba sahabin da ya rawaito cewa annabi ya ce in za ku yi layya, ma'ana an tarar cewa duk sahabbai suna wannan aiki. Sai da haka Ummu Salama ce kadai ta kadaita da wannan ruwaya, mimman farada bihi Ummu Salama radiyallahu anha. Da haka in mutum yayi, insha Allah zai samu lada. In mutum yayi askin sa ya yanke farce, da ikon Allah ba zai samu zunubi ba. Akwai abubuwa da yawa za ka ga annabi ya hana, amma ba yana nufin haramci ba, kamar shan ruwa a tsaye. Shan ruwa a tsaye, annabi ya hana shan ruwa a tsaye a matsayin bai kamata kana da damar tsugunawa ko zama ka sha ruwa a tsaye ba. Aisha ta ce kuma annabi ya shiga ɗakina ya ga ruwa a raffin li, a wata ragaya, ya ɗauko ya sha, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Imamu Nawawi ya ce wannan shine nahayu tanzihi. Saboda haka abinda mutum ya fahimta dangane da waɗannan nasosi da fatoyin malamai, duk wanda ya aiki da shi insha Allah ya halatta. Inda kuskure yake, ka matsa wa mutane sai sun yi fatawa da fatawarka kai kadai, kawai ka haramta mutane dan Imam Ahmad ya ce haramun ne, sai ka ce a ga ra'ayoyin malami. Saboda haka kowa da yanayin yadda ya fahimci nasi ɗin. Sannan daga ƙarshe akwai ɗan tsokaci da nake so don yi dangane da wato abubuwan da suka faru a ƙasar Saudiya, har ta hana waɗansu malamai yin aikin hajji da umara. Waɗansu kuma suka zo suna ta ƙarerake da maganganun abin da ba sani ba. Ɗan gidan Gumi ɗin nan ba shi da wata alaƙa mummuna da mutanen Saudiya. Dr. Ahmad Gumi ba shi da wata mummuna alaƙa. Duk abin da ya faru da suka taɓa kama shi a baya, Ya yi bayani yadda abin yake, kuma ko gobe yake so ya shiga Saudiya zai shiga, ba shi da wata rigima da su. Amma magana ce na sama da malamai, sai da na postin sama da malamai 60 al-mamnu'una min al-hajj wal umra, wanda aka hana su aikin hajji da umara a duniya, su Tariq Suwaidan, su Nabil al-Audi, su ainihin wato a Dr. Ahmad Dudu da sauran malamai da yawa a ƙasashe. Me yasa? Sun yi magana ne akan zuwan Trump ƙasar Saudiya, suna da labari. Dan me za su soki ƙasar Saudiya? Saboda galiban waɗanda suka yi karatu a Saudiya suna jin tsoron su yi magana. Shi ma kuma a Saudiya da ya karatu, ɗan gidan Malam Abubakar Gumi a jami'a ta Ummul Qura, da aka ba abin da bai sani ba na ƙasar Saudiya da siyasar su, jami'a ta Ummul Qura yayi. Amma sauran suna jin tsoron magana ne saboda kar su ɓata alaƙar su da shi, watakila za su sake neman karatu, watakila kaza, watakila wata alfarma, suna jin tsoron kar a fishi da su. 'Yan ƙasar ma suna la'antar abin a ɓoye, duk da baka saka fito ba, saboda shi fir'aunan garin yanzu na zai ɗaure ka. Amma duk wayannan malaman sun yi magana akan abin, sun ce wannan abin da ya faru, ko sahabin annabi ne ya shigo Madina, wallahi ba za su yi masa irin wannan tarbar ba. Kai wani wata wala ko annabi ne da ba su girmama shi haka irin wannan girmama da suka yi turan ba. Menene laifi dan mutum ya faɗi fahimtarsa? Kuma dan me za a hana mutum aikin hajji da umara? Me laifi? Ka bar arna ma sun shigo, kuma dan wani ya zo da aikin hajji da umara ka hana shi? To sai ka je gaban Allah ka faɗa masa hujja. Dama Allah ya ce fa ina husirtum famastaysara min alhadi. Yadda aka hana annabi shiga, kuma an hana ku, ku je ku yanka hadiyar ku kai, ba wani abu ba ne. Aikin hajji da umara ibada ce, ko ba lalle ne sai ka je Maka za ka samu aljanna ba, ba lalle ne sai ka je Madina ko Riyadh za ka samu aljanna ko Saudiya ba. Za ka samu aljanna a Najeriya, a garin ku, idan kai aikin aljanna. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Wallahi malamai sun fi 60 da suka hana zuwa. An je da passport ɗinsu, sun mai sun ce wannan ba zai aikin hajji ba, wannan ba zai aikin hajji ba. Saboda haka alama ce da ke nuna maka kawai wayannan mutanen kusan ƙarshen su ne yazo. Insha Allah daga kansa Ali Saud ba za su sake yin mulki ba. Ubangiji kuma zai kawo ƙarshen su, Allah zai kawo waɗanda za su zo su tsarkake garin. Wallahi shekara 40 da suka wuce, Maka da Madina da Saudiya ma ta fi daɗi, ta fi ban sha'awa, ta fi ma daɗin ibada ga baki ɗaya. Saboda ƙasa ce ya riga ya gurɓata ta, ya lalata ta. Duk da an ce ba Maka da Madina ya je ba, a yi Riyadh ya je, a yi kaza ya je, amma ba haka addinin Allah ta'ala yake so wulaƙanta. Ko da Riyadh ne inda sahabai ne suka kafa ta, kamar taɓa harami ne. Wani ma abin da suka ce mishi, ya ce da shi ai ba khadimul haramai ne ba ne, kadimu Trump ne, kadimu Netanyahu, kadimu Middle East, kadimu kaza. Ya ce ku daina kiransa khadimul haramaini sharifai, wallahi khadimu Trump ne kawai. Ya kwashi kuɗin al'umma dala biliyan 600 ya bashi. Kuma a gabansa Trump ɗin yake cewa burinsa shine ya ga ya mamaye Palestine, ya mamaye Gaza, ba ita sai an bato, amma bai ce komai ba. Ya kuma ce da shi, "Johnny, stand up, tashi Johnny." Ma na Johnny kare a garin su ke cewa Johnny, shi yana tafi ana wulaƙanta shi. Shi Ibn Salman ɗin bai san komai ba. Tsofan suka ga bature daga sun ga manzon Allah. Ko turanci ka je kana yi, wallahi kamar kan san ga sahabi. Amma duk wata ƙira'ar ka da zaka je kana yi, ba da daraja suke ganin ka ba, ba da mutunci ba. Saboda haka dan ka hana ni zuwa aikin hajji ko umara nan, kai ta shafa, zan samu aljanna ko a Najeriya. Saboda haka gaskiyar lamari abin da ya riƙa faruwa kenan. Allah Ubangiji ya shirye su in masu shirya ne, in ba za su shirya ba suna faɗa da Allah ne. Allah ya tsare haraminsa da ƙasar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan da ƙarshe muna addu'a ga dattijo Allah Sarki Sani, wanda ya ɗan yi fama da rashin lafiya, ban sani ba ko yau ya zo. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ba wa dukkanin marasa lafiyan mu lafiya cikakkiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.